Dama mai da martani suka zo yi, ba wani abu ne ya kawo su yin gabatarwa a cikin wannan gwamnatin ba, kuma sai a hankali za a fahimci inda suka nufa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Lallai sabon kalamai da wato wanda aka fi sani Malam Ibrahim Shekarau, wato tsohon gwamnan jihar Kano, ya yi raddi akan wato ruguje-ruguje da ake yi musamman ma a jihar Kano, inda ya kira da rashin nuna kuma jin daɗinsa da irin wannan sabon salo da wannan gwamnati ta ɗauko. Malam Ibrahim Shekarau dai tuni dai ya nuna rashin jin daɗinsa akan wannan ruguje-ruguje da ake yi, kuma sannan ya yi ƙarin haske akan abin da bai dace ba, sannan kuma ya yi kira da cewa ba hakan shine zai kawo gyara a gwamnati ba. Idan aka yi duba da misali, idan aka yi kallo da cewa abin da ake rugujewa, idan aka yi duba da wani salo aka canza, to da hakan ya fi, musamman idan aka yi duba da yanayin wato gurin da aka rushe na filin polo da hotel ɗin Daula. Idan aka yi duba da hotel ɗin Daula, kuɗi ne aka kashe na gwamnati, saboda haka bai kamata a ce wannan gurin a je a ruguje shi ba. Kamata ya in a hannun wasu yake ko kuma wanda suke kallo yana hannun wasu wato 'yan adawa, to kamata ya yi gwamnati ta anshe shi, duba da irin kuɗin da aka kashe wato a wannan Daula Hotel ɗin, domin kuwa kuɗin gwamnati ne aka yi amfani da su, ba wai kuɗin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ne, kuɗi ne na gwamnati. So saboda haka kamata ya yi a ce a gurin an ɗauki mataki wato na anshe wajejen, amma rushe shi da aka yi tamkar an yi tufka da warwara ne, domin kuwa bai kamata a ce an rushe wannan gu ba, domin kuwa wannan gun idan aka yi duba zai taimaka ma gwamnati wajen samun kuɗin shiga, kuma ita dama gwamnati dole ne sai ta samu kuɗin shiga sannan take iya gabatar da ayyukan da take so ta gabatar. Jim kaɗan dai wato Malam Ibrahim Shekarau ya yi kira da cewa wato wannan gwamnati da ta zo ba wani aiki ne gabanta ba, illa kawai ya za a yi ta mai da martani, kuma wannan aikin da take gabatarwa ba lallai ba ne ya haifar mata da ɗa mai ido, duba da cewa idan aka yi kallo ba wannan ba ne ya kamata ta mai da hankali a kan shi ba. Abin da ya kamata a ce ta mai da hankali a kan shi shine ya za a yi a ƙara kawo ma jihar ci gaba. To amma sai dai wannan sabon salo da wannan gwamnati ta ɗauka lallai ba hanya ba ce mai ɓullewa, domin kuwa duk wanda yake kallon yana jin daɗi to ya shirya zuwan jin haushi. Wannan kuma saƙo ne wanda idan mai tunani da tunani ne to zai fahimci me ake nufi, domin kuwa sai da tunani ake gano tunani. Lallai wannan kira da Malam Ibrahim Shekarau ya yi kiran ne ba don komai ba sai don ganin cewa ya kamata a samu gyara da maslaha, duk kuma ɓanna ba a gyara ɓanna da ɓanna, kamar yadda yake yin bayani. Jim kaɗan dai bayan wannan kalamai nasa, lallai har yanzu ba a samu wani martani da aka maida ba. To amma sai dai akwai sabon faifan bidiyo da yake yawo na kiran wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda yake magana da kuma dalilin da yasa suke wannan ruguje-ruguje. Tabbas wannan ruguje-ruguje da ake gabatarwa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya hito a faifan bidiyo inda yake magana akan cewa wannan ruguje-ruguje da ake yi suna yin shi ne kuma babu gudu ba ja da baya. Sannan wannan ruguje-ruguje da ake yi, idan aka duba mutanensu ne kaɗai suka ɗauka suka ba wannan abubuwan, ba mutumin su ko guda. To amma sai dai bayan wannan magana da ya yi, sai dai an san cewa Malam Ibrahim Sharukan, wato wanda ake cema Gidan Biki, wanda yake da lakabin Gidan Biki, wanda an san cewa ɗan Kwankwasiyya ne, sai dai ya fito ya nuna cewa shi ma akwai gurin da ya je ya ansa, sannan kuma an je an ruguje gun, kuma yana da shago biyu, kuma naira 400,000 ya anshe su, wato inda aka ce kuɗin sun kai naira 800,000. Kuma sannan idan aka yi duba da cewa a cikin shagunan ya kashe kuɗin da suka kai naira miliyan 6, wanda ya zuba kaya a cikin wa'annan shagunan, wanda ya je Dubai sannan ya je Lagos ya siyo su. To amma wa'annan kayan a yanzu an lalata su kuma an ɓata su, sannan kuma jama'a sun je sun kwashe su da sunan ganima. Shi yasa ya nuna godiyarsa wato da jam'iyyar NNPP, sannan kuma ya yi godiya da wato gwamnatin jihar Kano bisa wannan abu da ta yi, inda yake cewa.
Lallai ya san cewa an gabatar da abun nan ba daidai ba, shi ya sa ma har ta ɗauki wannan mataki. To amma sai dai abin da ke faruwa yanzu, sun nemi wanda ya ba su wannan guri, sun neme shi sama ko ƙasa sun rasa shi, kamar yadda Malam Ibrahim Sharukan yake bayani. To amma sai dai mai girma Kwankwaso ya ce ba su fara ba don su daina, saboda haka duk wanda ya anshi filin gwamnati ko ya sai filin gwamnati, to ya sai banza, domin kuwa gab suke da ko ina ne aka sai filin gwamnati da su je su rushe shi, kamar yadda yake magana. Jim kaɗan dai an tabbatar da cewa an je an rushe gine-ginen da aka yi a cikin masallacin Idi, inda yake kira akan cewa lallai wannan gurare dole ne su rushe su kuma su ruguje su, domin kuwa fili ne na gwamnati, kamar yadda wato yake bayani. Lallai wannan dambarwa da ta fara tashi, ta fara tashi ne a jihar Kano, wanda wasu ke kallon cewa ba wani abu ba ne ya sa gwamnatin wato NNPP take gabatar da wannan wato gwamnatin su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir wato Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Suna yin wannan ne ba don komai ba, don su mai da martani. To amma sai dai martanin ba a kansu yake komawa ba, kamar yadda ake yin magana. Ana kallon cewa wannan martanin yana komawa ne wato ga waɗanda suka samu suka sayi wa'annan wurare, amma ba ga waɗanda suka ba da wajen ba. Lallai wannan dambarwa da take faruwa musamman ma a jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP, rigima ce wadda yanzu ba a san tun da aka ga farkonta ba a san ƙarshen ta ba, domin ana ganin cewa abu ne wanda ake ta ramuwar gayya ga juna, wanda ake ganin a cewa a kullum ma ƙara sabon salo take, domin kuwa dai kullum a cikin dare sai an ji an ce an je guri kaza an ruguje shi, kuma ba a tashi rugujewa sai dare ya yi. Lallai wannan rikici da ke faruwa a tsakanin jam'iyyar APC da NNPP, ana kallon cewa dabi ne wanda ba a san ranar ƙarewar shi ba. Lallai wannan rigima ce bagatatan wadda kuma ake ganin cewa ba a san yadda za a yayyafa ma wutar ruwa ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan wato tasha tamu mai albarka za ta ci gaba da kawo muku wannan shiri, sannan kuma za ta riƙa ƙayatar da ku da abubuwan da za su burge ku. Sai mun haɗu a shiri na gaba, za ku ji abin da yake wakana a cikin jihar Kano, musamman ma a tsakanin jam'iyyar NNPP da APC.